Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan zama na 21 tare da babban malamin nan namu a Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallau, wanda yake gabatarwa a masallacinsa na bakin Degi. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar shugaban matasa, wato Malam Husainu, wanda aka fi sani da Tabayye, 94640048. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka kuma za a iya saukewa a shafinmu na YouTube channel mai suna Ashabul Kahfi war Raqim Agadas. Don samun wannan karatuttuka ana iya tuntuɓar Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande. Da fatan za a yi sauraro lafiya. A karamakallahu, bismillah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عميا وقلوبا غلفا وآذانا صما، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna ma Allah godiya wanda ya nuna mana wannan lokaci a wannan rana, ita ce yawmul khamis, 2 ga wannan wata na Rabi'u Thani, hijirar ma'aiki tana 1444, daidai wannan wata na Oktoba na 27, miladiya tana 2022, inda yau insha Allahu za mu ɗora darussanmu da muka koro muna yi tun bayan Ramadan akan abin da ya shahi ilimin gado, nisful ilm, wanda gaya daidai watan nan na Rabi'ul Awwal mun samu mun yi fatara ko an shiga wani karatu. To alhamdulillah, ga kuma da yardar Allah mun sake dawowa bayan mun samu sati 4 ba a yi wannan darasi ba wanda ya shahi gado. Ga to yau za mu ci gaba a cikin waɗannan darussa waɗanda suka shafi ilimin gado. Sanin mane wanda yake yana biye da waɗannan karatuna, wato mun kai cikin bayanan da muke a cikin wannan babi na ilimin gado, har mun kai ƙarshen al-furud al-muqaddara fi kitabillah. Muna cikin masu cin sudus a cikin gado, shine ɗaya cikin shidda. To da yake wannan ilimi ne mai zurfi, ilimi ne mai son ana yi ana kokkomawa, ana bayani, ana ba da misalai. Da haka yau ma insha Allahu yana da kyau mu muraja'a amma mu koma dai, tunda mun samu ‘yan fatara, mu koma baya mu yi tambayoyi akan karatun da muka yi can, duka abin da muka karanta a samu a ɗan jajjefa tambayoyi ciki, a samu kuma a ba da misalai na yadda za a raba gadon ga karatun da muka yi. Haka yana da kyau yau nan da gobe mu samu mu tattauna akan waɗannan mas'aloli waɗanda suka gabata.
Duk da yake akwai takarda ta mas'aloli da na taɓa baku nan wurin, nace ku tattauna tsakaninku, an yi tambayoyin, to su ma suna son a gyara a daidaita. To insha Allah yau in aka yi, in gobe ne suka samu, sai a ji kuma wayannan mas'aloli wanda kuka tattauna a kansu tsakaninku. To yanzu abinda za mu tattauna a kansa, mun ce za mu komawa ne baya, mu ɗauko tambayoyin karatunan da aka yi ɗaya bayan ɗaya, mu ji shin ana bitawa ana koma baya ko ko a'a sai da in an zo darasi. To ga su tambayoyin yadda suke, in aka yi su za a gane in ana komawa ana karanta su. Na farko, tambaya ta farko, mun yi maganar tarikatul mayyit. Idan mutum ya mutu, kahin a kai ga gado, kahin ka raba gado, tunda kana neman ilimin gado, in ka je raban gado, to akwai wasu haƙoƙi waɗanda ake fara gabatar da su bisa wannan dukiya suke haƙoƙin, sai an fara gabatar da su sannan ka raba gadon abin da ya saura. To ina haƙoƙin su ne muke so a ƙara tuna mana su, wanda su ne cikin dukiyar wanda ya mutu dole sai an fidda wannan haƙoƙin. An gane, kayan a raba ma yara abin da ya saura dole ne. Haƙoƙin su ne dami-dami. To, akwai bashi, lalle bashi yana ciki, amma ba shi bane farko kuma, akwai bashi, dole sai an biya mai bashi. Dole sai an fidda wasiya, akwai wasiya ita ma tana ciki, bayan bashi take zawa ita. Akwai kuma me? Akwai na farko shi kuka tsallake, biyan bashi da wasiya bayan shi suke zawa. In mutum ya mutu, akwai wani abin da yake da ya mutu za a mai shi, da ya mutu cikin dukiyar shi sai an fidda wannan an mai shi, da shi ake kai shi a yi abin ne kafani ko kuma ce dole ne cikin dukiyar matacce in ba wani ya ɗauka ba, dole ne a fidda cikin dukiyar a yi likafani ko a sai likafani ciki. In an sai likafani aka yi komi, in wuraren da yake sai an biya mai ginin kabari a biya, mun gane, in masu wanka sai an biya sai a biya, duka dai abin da ya shahi wannan likafani. Sai a komo kuma in an binne sai a tambaya ina masu bashi, su ma kakaf a biya su. Sannan a komo shin yayi wasiya ko bai yi wasiya ba, in bai ba to shi kenan, in ya ita ma a fidda wasiya. Sa'annan abin da ya saura sai a shiga a wato raba ma magadansa. To wannan haka ne. To sai tambaya ta biyu, shi gadon nan da muke magana bayan in an zo raba shi yana da asbab, ko akwai asbabul miras, sabubban gado, mun gane. To su sabubban nan na gado sai sun samu sa'annan a ce ma ka shigo cikin gadon waye. Su nawa ne sababin mirasul wara? Su nawa ne? Su uku ne. Su uku ne asbabin mirasul wara. A bar buɗe littafi a dinga yi da kai, wanda ya karatun ba ya duba ai. Ko asbabin mirasul wara muka ce nawa ne? Guda uku ne. Su ne asbabin, su ne aka ittifaki a kansu, waɗanda aka ittifaki dai a kansu guda uku ne. Su ne ke sa kamar in sun samu shi kenan daɗa sai a ce ka shigo cikin gado. Su uku nan su ne annika. Dole ne kenan sai an samu annika. Wani irin nika? As-sahih. Sai an samu lalle in ma miji ne zai gadi matar sai an tabbatar da nikahakin sahi ne. In mata za ta gadi mijinta sai an tabbatar da auren sahi ne. In ɗiya ne suka baro za su gadan ɗaya cikin uwayensu sai an tabbatar da nikahakin da aka sami yaran nikaha ne sahi ɓangaren miji. To wannan dole ne sai an samu nikah. To bayan nikah, nikah yana cikin asbabul miras. Sai me? Sai wala. Shi wala kuma wannan abin da shahi walici ake ce mashi. Mina ne walici? Kamar me? Eh? Kana da bawa ko baiwa?
Yau sai ka iyanta bawanka ko bai to in ya rasu sai ka gade shi kai in baya da magada ko. To shine gado na wala. Gado na wala yana komawa ɓangaren bauta ne. Bawanka ne ka iyanta shi baya da magada, sai ka komo kai da ka iyanta shi a baka gadon shi. To sai na ƙarshe sai nasaba. Menene nasaba? Danganta. A ce menene dangantaka? In ka ce dangantaka ai ba ka ce komai ba ai. Dan wane nasaba shi. Sai an samu wannan nasab wanda zaka gada kana da nasaba da shi, bi ma'ana mahaifinka ne ko babanka ne ko dan uwanka ne, haka abin zai tafiya. Dole sai an samu nasaba. To wannan sune asbabun mirasul wara. To hayo tunda in ka san asbabun mirasul wara, ka san wa'annan dai in sun samu su ne za su gada. To akwai mawanu al-irth, shi ma dole sai ka san shi wajen rabon gado. Sai ka san akwai mawana. Menene mawana? Abubuwan da suke hana gado. To su ma mawani al-irth su ne ake so a san da mi da menene mawani al-irth. Bashir, mawani al-irth uku ne. Da mi akwai riq. Menene riq? Bauta. Bauta tana hana ni, tana hana gado. Bawa kenan ba zanta a gadi bawa, ko komi dukiyar shi ba zanta a gade shi, bautan nan ta hana shi kenan gado. To ko ya gado wani. Sai mi kuma ikhtilaf din. Menene ikhtilaf din? A samu saɓani addini tsakanin wadawa. Musulmi baya gadan, kafiri bai gadan. To sai na uku, qatal. Qatal menene qatal? Kashewa. Kasha iri iri ce. Wace kashewa kace ne? Wace irin kashewa? To ana samun amd, ana samun khata, ana samun shibh al'am da gangan ko akwai kashi na kuskure ko wanda shi kashi na kuskure wasu suna ganin baya hana, bai hana gado ko kashi na kuskure, amma kashin da aka ittifaki a kansa shine kashi na da ganga, shine aka ittifaki yana hana ayi gado. To wannan kenan, tunda ka samu mawana yanzu abubuwan da suke hana kenan gado ka san su, kenan ba ka ba da gado ga wanda yake bai cancanta ba a ba shi gado, ka san su. To sai mu komo kuma mun yi bayanin cewa su wayannan magadan akwai ɓangaren maza, akwai ɓangaren mata, akwai masu gado ɓangaren maza, akwai masu gado ɓangaren mata. To masu gado ɓangaren maza muna son mu san su ijmalan da tafsilan. Mun faɗe su ijmal ɓangaren maza kawai, kuma mun faɗe su tafsilan. Wa zai kawo su ijmalan da tafsilan? Ijmalan masu gado ɓangaren maza guda nawa ne ijmalan? Guda 10 a ijmal. In ka karanta sai ka gansu ga sunan guda 10 ne, amma wajen tafsil 15 ne. Mun gane ɓangaren maza haka nan ne. In ka ɗauka walwarithuna min rijal zaka gani ya ce 10, amma in ka zo tafsil sai ka fito sun zan 10. Ina ake yin tafsil to? Ina ake fuddo inda za a samu su cike 10? Wajen ina? Wajen haka kai ɗan ɗan uwa shi fa ɗa yana gado, ɗan ɗa yana gado, mahaifi yana gado, kaka yana gado, ɗan uwa. To ainan ne kake take nan ne tafsil kin yake. In kace ɗan uwa, akwai shaqiqi, akwai la'abi, akwai lu'ummi, akwai ɗan ɗan uwa shaqiqi, ɗan ɗan uwa la'abi. Amkin akwai am wani iri? Shine wai akwai amkin ma ai iri biyu ne, akwai shaqiqi, Akwai ammi abi, ammi ummi fa baya gado shi. To na ammi shakiki, sai ɗan ammi la'abi ko? To miji, sai maulan na 15 kenan. To ɓangaren mata fa a dunkule, a tafsilance, ai ba kai ba za ka faɗi ko sai ka bar wani faɗi. A dunkule, a tafsilance, su nawa ne? Su nawa ne? Su bakwai ne a dunkule, kamar in kace a ijmalance su bakwai ne, amma a tafsilance su 10 ne. Su ma kuma su ne akwai diya, ɗa uwa, akwai kaka. To je ka, to je ka ta wajen uwa da ta wajen uba kun. To ukhti shaqiqa da ukhti lil abi da ukhti kuma ayo li ummin baka bata ko ka ko baka san ka bata gado ko bata gado li ummi, ukhti li ummi ba ta ciki, shaqiqa li abi li ummi ko babu ita, ba ta ciki. Eh, to sai mi? Sai mata, sai maulat ko. To su ne wa'annan kenan a tafsilance. To yanzu sai mu komo bayan mun san kenan alwarisun ɓangaren maza da alwarisun ɓangaren mata, mun gane. Yanzu a cikin gado akwai furud kin da suka zo wannan cikin littafin Allah suka zo, kuma makasa su gida biyu. Furud ne, menene furud? Kamar duk gadon da za ka rabawa bai wuce cikin wayannan furud kin. To su furud kin wayanda suka zo cikin littafin Allah guda nawa ne? Guda nawa ne furud wanda suka zo cikin littafin Allah? Nura, guda nawa ne? Nura, guda shidda ne. Al-furud al-muqaddara fi kitabillah guda shidda ne ko? Su ne duka aje a zo cikin gado su ne. Shine kuma in kace guda shidda ne da mi da mi? Da nisifi. Menene nisifi? Za a ba da a kasa gida biyu a ba da rabi cikin gado akwai haka. Sannan rubu'i, ɗaya cikin huɗu. Sumun, wannan shine nau'al awwal kenan. Sumun menene sumun? Ɗaya cikin takwas. Sulus, to ɗaya cikin uku. Sudus, ɗaya cikin shidda. Sulusani, biyu cikin uku. Wannan haka suka zo cikin littafin Allah, in kana karanta cikin yusi za ka samu ba haka su wa'annan ne kawai. Wanda malamai suka ƙara shi na abba mai magana ba akan shi. Kuna tana da shi wanda ya zanna bakwai mine ne? Sulusul baqi ko? Shi wannan ijtihad ne na malamai suka jeho shi, amma waɗanda suka zo cikin Allah, cikin littafin Allah su ne guda wa'annan shidda. Su ne muka kasa biyu, muka ce akwai annau al-awwal da annau as-thani. To yanzu idan muka komo wajen annisfu, annisfu a riƙe, mun ce al-furud su shidda ne ko? To mu fara ɗauka annisfu, ɗaya cikin biyu ko? To mutum nawa suke cin wannan ɗaya cikin biyu a gado? Mutum nawa suke ci? Masu cin ɗaya cikin biyu a kasa dukiya gida biyu a ba su rabi, su nawa ne? Su nawa ne? Su biyar ne. Mutum biyar ne duka cikin gado. In ka ƙara na shidda ka yi kuskure. Su biyar ne wanda ake ba ɗaya cikin biyu. Shi ne dawa-dawa ne? Da miji ko azzauj. To miji yana cin, miji ana bashi rabin dukiya wa ake bashi? Eh? Rabin dukiyar matar shi. Haka kawai kullum da araba gado sai a ce miji kama rabi. In babu, in ba ɗa, ba ɗan ɗa. Ko nashi ne, ko da daman matar shi da ta zo da abinta ko sai ba wannan kenan. To sai na biyu. Banda miji sai wa masu cin nisifi? Eh?
Diya ko diya ta tsatso, in da sharatin in ita kaɗai ce kuma ba ta da wani ɗan uwa da yake tarayya da ita ko, shi ne ke sa ta samu wannan ɗaya rabi. Sai na uku, ka samu bintu sulb, sai dan mata ne ko banda miji, ka fidda miji. Bintu sulb, bintul ibn, yadda ita ma tana cin wannan rabi, amma in ba ta tare da ɗan uwa, in babu wancan sulbi ko in kuma babu, to sai mi ‘yar uwa wace shaƙiƙiya, ‘yar uwarka shaƙiƙiya ta ci rabin dukiyarka da sharadi in babu wani ɗan uwa tare da ita namiji, kuma babu furu', babu asali kenan, kawai ba ɗa ba ɗan ɗa ba uba kenan. In kaka ne kuma sai zan ɗan uwanta shi ma ko. To sai ta ƙarshe ukhtu shaqiqa, sai ukhtu shaqiqa, sai ne ukhtu shaqiqa kawai adda kwai, akwai ukhtu la'abi ko ya ita ma tana shigo, su ne su biyar. To wannan su ne masu cin nisifi cikin gado, su biyar ne, amma da waɗannan sharuɗa. To sai mu komo rubu'i. Rubu'i shine ɗaya cikin huɗu. Masu cin rubu'i mutum nan mutum biyu kawai cikin gado. In ka ji an kasa dukiya an ba da ɗaya cikin huɗu, mutum biyu ne. Su ne dawa dawa, mata da miji. Shi miji yana cin rubu'i, ai can mun ce yana cin nisifi kenan. Nan wani tun da ya komo rubu'i akwai kenan wannan matar tashi tana da ɗa ko tana da ɗan ɗaki ko ɗiyar ɗa. In akwai waɗannan shine ke hana miji kenan ya samu nisifi ya komo ɗaya cikin huɗu. Kuma sai mata kace tana cin rubu'i, ita kuma ka ganin mata tana cin rubu'i da ni me ke sa ta ci rubu'i? In babu, in ba ɗa ba ɗan ɗa, ko mijinta ba ya da ɗa ba ya da ɗan ɗa, to shi kenan ana iya ba ta ɗaya cikin huɗu. To yanzu in muka komo sumun, masu can sumun yawa, don kasan guda ne ba da wuya kenan. Sumun shi ɗaya cikin takwas baya da wani abu, guda ne kawai. Wace ce? Mace ce, ita ma mace ce. In akwai ɗa ko ɗan ɗa, kaga can tana cin rubu'in ba ɗa ba ɗan ɗa, amma idan ka ji an ba mata ɗaya cikin takwas kenan akwai ɗa ko akwai ɗan ɗa. Mace sai guda kenan ko macen aure sai in guda ce a bata ɗaya. In su biyu ne fa ko su, in su biyu ne ko su uku ko su huɗu fa, ni za a ba su? Kowa sai an ba shi ɗaya cikin takwas. Su mun guda ne za a ba su saraba kenan ko, sai a ba su wannan. In ma miliyan 8 ne a ba su miliyan 1, a ce sai ba sha za a yi ba cikin takwas kowace ta zo ta ɗauki guda. In miliyan 8 ne aka ce kowa ta zo ta ɗauki guda, nawa za su barwa? Huɗu kawai za su barwa, sun kwashe huɗu kenan. Kenan da haka guda ne kawai Allah ya ce a ba su, kamar yadda kai cikin yusikumullah mun yana da kawai sumunkin nan ne su kaɗai, falahunna sumun Allah ya ce su duka a ba su sumun, a ba su ɗaya cikin takwas. To sai mu komo masu cin sulusani, a kasa gida uku a ba da biyu, shine sulusani. To su kuma su nawa ne? Su nawa ne? To ai ba su da wahala. Masu cin sulusani biyu cikin uku a sulusani, mun faɗe su ma masu cin sulusani nan. Masu cin sulusani nan su ne masu cin nasi, amma fa da sharatin su zan daga biyu abin da ya sama. Masu cin sulusani su ne ban ka fidda miji kawai ko shine bintu sulb, bintul ukhtu, ukhtu, su ne masu cin sulusani. Sai su kai sun ɗaya ɗaya ne su ci nisfi, da sun zan bintu sulb sun zan biyu, shikenan yanzu sun ko sun fita daga nisfi. Yanzu idan mutum ya mutu aka ce iyan shi mata ya baro sun kai 100 ma duka mata ne, za a kasa dukiya kashi uku, za a yi a ba su kashi biyu. In mace biyu ne ma ya baro, ɗiya biyu mata ya baro, shi ma haka na za a kasa gida uku a ba su wannan biyan, a bar guda da yake mata ba su canye gado. To haka nan ma in bintul ibn ce, in su biyu ne sulusani, ukhtu shaqiqa in biyu ne, ukhtu abi in biyu ne, duka dai Sulusani za a ba su. To sai mu komo wajen ashabu sulus. Ashabu sulus masu cin ɗaya cikin uku, su ma ba su da yawa. Masu cin ɗaya cikin uku ba su da yawa, wasu na da yawa. Ɗaya cikin uku ba su wuce su nawa ba, su biyu ne kawai. Dawa dawa da uwa, ‘yan uwa lu'umme ko daga biyu abin da ya samu. Wannan su ne masu cin wato sulus. Uwa ita ba haka take cin sulus ba ita ma ko da wani sharadi ko wane ne sharaɗin? Babu ɗa, ba ɗan ɗa, ida ba ɗa ba ɗan ɗa, babu ‘yan uwa ko babu ‘yan uwa guda biyu abin da ya yi sama ko. Sannan shi kuma waladul ummi, in an ce waladul ummi, wane ne waladul ummi? Wanda kuka haɗa mahaifiya. Wannan gadon shine yake rikitarwa wani lokaci. Kamar yanzu akwai wasu wai in an ce uwa ta mutu, mace ce ta mutu tabbar ɗiyanta, to sai su yi ta tunanin wannan wai da suka baro da tabbaro su ne waladul ummi. Idan suna ji ana waladul ummi dan uwa, to wasu nan ne gado yake rikice musu. A gane, mace ce ta mutu aka ce ta baro ɗiyanta, waladul ummi ne wa'anga eh? To wasu sai su ce to kenan wa'annan maza da mata ne kawai a basu, tunda su waladul ummi gadon su yake ba bambanci tsakanin namiji da mace, raba suke daidai da daidai. To wasu yana ɗaukar su in an ce uwa ce ta mutu ba uba bayan mutu, uwa ce ta mutu tabbaro yara, sai su ɗauka kenan wa'annan su ake ce waladul ummi. Wannan ai ba waladul ummi bane ko? Yanzu wannan gado ne na uwa da iyanta. Shi wane ne waladul ummi? Kamar mutum ne zai mutu sai a ce kai da shi kun gama mahaifiya, kenan ba uwa bace za ta mutu. Mutum ne zai mutu ko namiji ko mace, sai a ce kai da shi uwa kuka hada. Mun gane, uwa ce kawai kuka hada, kowa da baban shi. To shine ake ce ma waladul um. Shi gadon shi daban yake, baya gama da kamar sauran ƴan uwanka. Yanzu in akwai ɗan uwanka shaƙiƙi, mun gane, mutum ne ya mutu ya bar ga ɗan uwan shaƙiƙi, ga ɗan uwan shi la'abi, ga ɗan uwan shi lu'ummi, suna gadon shi duka ko ba su gadon shi duka? Mutum ya mutu ga ɗan uwan shi uwa da uba, ga wanda yake suka haɗa uba, ga wanda suka haɗa uwa, su za su gadon shi kawai. Mun gane, dan mu lura kenan yanzu ya gadon zai tafiya, ya gado ya za a raba musu gado. Kun gane mas'alar, mutum ya mutu, to da aka zo raban gado sai aka ce akwai ɗan uwan shi shaƙi, akwai ɗan uwan shi wanda suka haɗa uba, akwai ɗan uwan shi wanda suka haɗa uwa. Ɗan uwan shi nace shaƙiƙi namiji kenan, ko ɗan uwan shi li'abi, ɗan uwan shi li'ummi, su za su gado ko? Kaga a nan wurin ɗan uwa, to shi wanga li'abi fa shaƙiƙi ya kada shi, amma baya kada lu'ummi. Yasa ba kada lu'ummi? Eh, yasa shi ɗan uwa shaƙiƙi ba kada lu'ummi ya kada li'abi? Eh, dangantaka ta uwa. To amma akwai abin da yasa, ai akwai Allah ya faɗi. Shi ɗan uwa shaƙiƙi yana da wani farali wanda ga a ce ga abin da za a bashi. Ɗan uwa shaƙiƙi asibiti, ɗan uwa al'ummi fa shi yana da fard, shi ne sa bai faɗuwa. Shi yana da fard wanda Allah ya ce in shi kaɗai ne a bashi dukiya ɗai cikin shidda, daga biyu abin da ya sama a basu, shi ne fahim shuraka fi sulus kenan. In shi kaɗai ne ayan Allah ya ce yana da sulus. Wani kanu aksar min zalik fahim shuraka fi sulus. Ya ce in sun fi ɗaya daga biyu sai a basu kuma ɗaya cikin uku. To kaga shi abin da ya sa bai faɗuwa ba asibi bai. Mun gane, da haka kenan ɗan uwa shaƙiƙi baya iya tsare shi. Yanzu nan wurin in ka zo raban gado za ka raba musu, ka ce ka da ɗan uwa li'abi saboda ga ɗan uwa shaƙiƙi a gado, ɗan uwa shaƙiƙi yana tsare ɗan uwa li'abi, su haka nan ba su gado tare. To amma baya tsare ɗan uwa li'ummi. In za ka raba musu gado ya za ka? Ya, eh? Ka kasa gida shidda. Ka ba li'ummi guda? Kashi guda, to.
Sai ya kwashe. Kun yarda da haka? Haka nan ne ko? Tunda ɗan uwa ummi shi kaɗai ne, ɗan uwa shaƙiƙi can shi kaɗai ne, kenan faralin shi nan ɗan uwa ummi as-sudus ne, ɗaya cikin shida. Amma inda mun ce ɗan uwa ummi biyu ne, su biyu ne, ga ɗan uwa shaƙiƙi ko shaƙiƙai ma ba ma ɗaya ba, ya za sai kaga gadon kuma sai ya canza. Ni za a ba ɗan uwa ummi guda biyu ko abin da ya fi biyu? Yanzu sai a kasa, yanzu dukiya ta nawa za a kasa? Yanzu ba a kasa ta shidda kuma. Dukiya ko nawa ne, ko miliyan nawa ne, kishi uku za a yi. Sai a ce zo su ƴan uwa ummi su ɗauki gudansu, ƴan uwa shaƙiƙai su kwashe kishi biyu. To sai na ƙarshe wanda yake shine babin da muke ciki na ashabus sudus. Wannan insha Allah gobe sai mu ƙara mu hau a kansa, sai kuma mu kawo su. Duk da yake ashabus sudus su nawa ne, masu sudus su nawa ne? Su bakwai ne. Shine duk darasin da muke ciki maka tsaya. To amma akwai tambayoyin da nake so hayyo mu yi, tunda yanzu nan wurin kawai mas'ala ce ba gadon ba ne ake baka karaba. Yanzu za mu jin kamar yadda za mu rarraba, tunda mun sha ba da misalai ana rabawa. Yanzu misali na farko a gado muka ce idan mutum aka ce ma namiji ya rasu, ka zo raban gado, aka ce ma wanda ya rasu namiji ne ba mace ba, sai aka ce duka waɗanda ya baro waɗanda za su gadon shi duka maza ne. Kun san masu gado maza guda nawa ne? 15 ne ko? Su 15 ne. To sai aka ce duka akwai su mutum 15 ke. Duka su 15 ke akwai su. To abin tambaya nan, duka za ka ba su gado? Ba ka ba su gado duka ko? To mutum nawa za ka ba gado cikin 15? Cikin 15 duka ba mutum biyu gado. Sauran fa biyu za su. Eh? Mutum biyu za ka ba gado. Kun yarda mutum biyu cikin 15 zai ba gado? Duka mazan nan da muka faɗi yanzu, ɗan ɗan uwa kaza, duka mutum biyu kawai za ka fidda su suke cin gado. Kun gado yadda lamarin gado yake, su 15 ne duka maza. To amma kuma mutum biyu za su cin gado. Mutum biyun nan da an gaya masu sai ka ga eh haka nan su za su cin gado. Mutum biyu da wadawa, da ɗa da uba. Saboda waɗannan ɗa da uba tunda suna ciki, duk waɗannan da ake magana sauran 15 kin nan wa zai tsare shi? Ɗa ɗan ɗa bai shigowa ko? To shi kuma uba duka abin da ya shafi kaka ne, ɗan uwa shaƙiƙi ne, ɗan uwa lu'ummi, ammi ne, wa dukkan su wa'annan uba ya tsare. Mun gane, kamar yadda shi ɗa yanzu na wuri in ban da uba ko kaka ba wanda zai shigo ko cikin maza. Shi ma ɗa da kanshi in shi kaɗai ne ma kenan ba in ba uba, a ce uba babu shi sai sauran wa zai shigowa? To haka uba kenan. Da haka in ka zo rabon gado aka ce duk mazan akwai su, aka ce sai ka ce to yanzu wa za ka ba gado, ɗa da uba, ya za ka raba gadon? Ga dukiya na aje gaban ka, ka ce ɗa da uba za ka ba, miliyan 40 ne, ga sunan ka raba musu, raba musu, a bar shi ida su raba tsaka. In su raba tsaka ke na wanga ɗauki 20, wanga ɗauki 20, ko bar shi ida 20 20, miliyan 20 20 zai su kenan, 20 20 zai su. Wa fi ƙarfi cikin gado, ɗa da uba? Ko bar shi ya gano, ai mun sha yin shi wanga. Wa fi ƙarfi, ɗa da uba cikin gado? Ɗa ya fi ƙarfi ko? To kuma sai su yi 20 20, miliyan 20 20, baka ƙwari ɗa ba ko? Sai a ce mala anya ka raba shi da kyau ko gadon in ka raba shi 20 20, ya ce za a yi baka raba shi daidai ba ko? Ka san nawa kan ba uba yanzu wanda yake na ɗaya ne cikin miliyan 40? Ka san nawa ka ƙara ma uba ne? Ƙara tunani dai ka gani. Shi yanzu uba cikin gadon da muka yi magana, ko baka zo darasi na ƙarshe ba, mini ai uba shi yana da faralin ko? Wali abawaihi likulli wahidin minhuma sudus in kana lahu wala. To akwai walad yanzu. Allah ya ce uwaye duk suna da ɗaya cikin shidda, amma in mutum yana da ɗa, Namiji ko mace. To yanzu ka ce gadon ɗa da uba, to yanzu ya raba shi, tunda an ce uba yanzu su da gare, to nawa za ka raba shi? Kenan uba nawa gare shi cikin miliyan 6? Sudus, miliyan sudus, ɗaya cikin shidda. Kenan yanzu miliyan 40 nawa za ka raba shi? Gida nawa za ka raba shi? Gida shidda. In ka kasa miliyan 40 gida shidda, nawa za ka ba uba? Ina gwannan lissafi. Quarante divisé par six kenan. Nawa za a bada? 40 miliyan. Nawa ne? Ba ku sabo ba? To san ku kuna yan mata. Ba ku sabo ba? Eh? Miliyan 6 za ka ba shi da ɗan wani abu. Miliyan 6 za a ba shi cikin miliyan 40. Kai ko ka ba shi miliyan 20. Ka san ko kai ɓannan shi ko. Wannan miliyan 6 shi za ka sa gida 40 kin nan, miliyan 40 za ka sa gida shidda. Sai ka ba uba kishi guda. Shine rabon shi kawai wanda Allah ce. Shi kenan abin da ya saura duka ɗan zai kwashe. To yanzu sai tambaya ta biyu, idan mutum ne ya mutu ya bar duk waɗanda za su gadon shi mata ne. Kun san ko mata masu gado guda nawa ne? Duka mata masu gado nawa ne? 10 ne. To in sun gamu da kansu aka ce namiji ne ya mutu, amma duk waɗanda za su gadon shi mutum duka mata ne, mutum nawa za su gado? Mace biyar ce kawai za ta gado. Gane, biyar kin fa, wannan biyar kin sun tsare. Da kafin da biyar kin sai kaga eh lalle sun tsare biyar kin. Mun gane, macen nan biyar ita ce diya dai ta shigo ko dole ne ka sa iya. Yadda ta shigo, ‘yar uwa shaƙiƙiya ta shigo, uwa ta shigo, eh mata tun da namiji ne ya mutu. To yanzu wanga gado shine za a raba yanzu. Yanzu in ka zo raba za ka raba musu. Kaga iya ce adda kwai da uwa da iyadda da mata da ukhti shaqiq. Su ne za ka raba mai yanzu gado. Ya za ka raba shi? Yanzu iyali take da nan? Nisfi take da. Uwa mi take da? Ɗaya cikin shidda. Bintul ibn mi take da? Iya ta tare su. Iya tana tare iyadda. Inda su biyu ne ko? Su da su za ta ba. Kamar ai sai sun san biyu za su tare. To, tunda yanzu ɗaya ce bintul sulbi bintul ibn ɗaya da ɗaya ne. Kenan hayyo takmilatu sulusain ba a canye su ba, dan haka ba ta tsare ta. Inda bintu sulbi biyu ne sai su tsare bintul ibn, yanzu guda guda ne. To sai bintul ibn kenan ita ma sudusi take. To zauja fa ita sumun take so saboda akwai diya ko. Wata shaqiqa wannan kenan sai da in gaya muku ita jira ne take, saboda wata shaqiqa in ta gamu da bintu sulb ita kullun kamar zama asiba take, ba ta da farali na, tana jira abin da ya saura ya ta ɗauka. To yanzu kaga kenan yanzu mas'alan nan nawa za a kai ta? Tunda ba ku kai wancan wurin ba, tunda yanzu kaga cikin mas'ala akwai sudus habbi ma ko akwai nisf, kaga dole akwai sumun, dole ga sumun ga sudus, kamar yadda in mun je gaba duka akwai tawafu tsakanin sudus da sumun, sai wani mas'ala ta kai 24, sai an kasa ta duka gida 24. Mun gane? To in ka kasa ta gida 24, ita iya tana sa rabi 24, nawa zaka bata? Cikin 24, 12 zaka bata. Uwa sudus take, sudusin 24 nawa ne? Sudusin 24, kowace shidda huɗu take 24 ko kowace shidda tana son ɗaya cikin huɗu za a bata ko. To sannan bintul ibn ita ma sudus take su, ita ma huɗu za a bata. Mata ita kuma sumun, in ka ce sumun, in ka kai masala 24, ita mata ɗaya cikin takwas take so, kenan takwas uku ce 24, nawa za ka bata? Uku za ka bata kenan. To kenan yanzu nawa ka haɗa kenan? Ka fidda 12 can, ga uwa da ɗiyar ɗa ka ba su takwas, ga mata ka ba ta uku, saura nawa? Ɗaya wa za ka ba shi? Ukhtu shaqiqa sai ka ce ta ɗauka. To yanzu idan aka ce maka mutum ne hayo namiji ya mutu ya bar duk waɗanda za su gane shi maza da mata ne duka. Can maza akwai 15, nan mata akwai 10. To yanzu nawa za ka fidda wanda za su gane shi ma?
Mutum biyar ne. Cikin 25 mutum biyar kawai za su gado. Biyar kin ga duk sun tsare 20. Mutum biyar kin nan su ne akwai ɗa, uba, uwa, je kaɗiya, sai mata, tunda namiji ne mutu ko, su biyar ne. To yanzu kaga in ka duba ka ce akwai ɗa ko, ɗa yana jira kenan. Uba da uwa mi suke so nan? Su da saboda akwai ɗa. Mata mi take so nan? Suman ɗaya cikin takwas take so. Kaga mas'alar akwai sudusu da suman. Ga binta ita kuma ita da ɗan uwanta canza su raba ko. To kenan ita ma mas'alar wanga tunda akwai sudus akwai suman, in kana so ta rabu sai ka kai ta 24. In ka kai ta 24, to kamar yanzu in muka komo 24, uwa da uba ne zaka ba su huɗu ko? Kenan cikin 24 ka ba su nawa? Ka ba su takwas, li kulli wahidin minhum as-sudus, kenan kowa huɗu zaka ba shi. To ita mata nawa zaka ba ta? Uku, uku ko? To uku, uku ga takwas ɗin ga uku nawa kenan? 11 kenan ko? Kenan yanzu 11 ka fidda, saura nawa? To wa abba ababa ɗa da uba. Kenan kaga yanzu sha nawa suka yi? 13. Kaga ba su rabuwa tsakanin ɗa da ɗiya, saboda shi ɗa nawa ke gare shi nan? Lizzakar misal hazul unsa ne za a yi ko? To wannan kuma sai mun je wajen tasihil mas'ala. In kana so ta rabu sai ka kai ta 72. In dai kana so, kamar in ka kai ta 72 sai ta rabu duka daidai da daidai. Yanzu da ka kai ta 72 sai ka gan ɗa nawa za ka ba shi cikin 72? Sai ka ba shi 26, ƙauna shifa sai ka ba ta rabin, 13 kenan. In ka so sai ka ba uwa 12, ka ba uba 12, ka ba mata tara, 70 da ko ya ta daidai kenan. Kamar shine tashihil mas'ala, kamar an samu kamar mas'ala ta kare, to kuma sai an yi tasihikinta. Kamar yanzu in miliyan 13 ne, lalle kana iya bar musu, tunda kowane kamar yanzu in ka bar ta 24 haka za ta tsaya. To akwai wani abu da ake cewa tasihil mas'ala, a daidaita mas'alar yadda kamar kar ta kare. Tunda yanzu an ce miliyan 13 ka raba tsakanin ɗa da iyaka, sai an samu kariya, sai ka ta wani rarrabawa kana cuccuka. To yanzu mu komo wajen mace. Idan mace ce ta mutu ta bar duk waɗanda za su gadanta daga mata, duka mata ne guda 10. Mace ce ta mutu wanda za su gadanta duk mata ne, mace nawa za ta gado? Duk mata ne, nawa za ta gado? Huɗu ko za su gado. To hudun nan su ne kuma ɗiya, yaɗa, uwa, sai ukhtu shaqiqa, su ne su hudun nan. To yanzu kenan yanzu raba musu za a yi, tunda ka ga yanzu ka ce akwai ɗiya, akwai ɗiyar ɗa, akwai ƴar uwa shaqiqiya, akwai uwa. Kenan yanzu ka ga a nan wurin iya ne ke gare ta nisfi ko? Ɗiyar ɗa fa su da su gare ta, ukhtu shaqiqa kamar yadda na faɗi can jira take, uwa ne take da su da su gare ta. Kenan yanzu mas'alar tana iya rabuwa ma gida gida shida. In ka raba ta gida shida ma ya ta rabu. In ya so sai ka ba mai son rabi nawa za ka ba ta? Uku. Sauran din me za ka ba? Kaga ɗaya ɗaya. Ƴar uwa shi ya ita ma ɗaya za ta samu tun da asiba ce. To duk mace in ta mutu ta bar duk waɗanda za su gadanta maza ne kawai, ba suwa za su gadanta, duka maza ne. Shi kaɗai yawa nazari hana wanga abin sai da na fidda muku shi cikin takarda duka. Ba ku bita kuna haddacewa. Yana na rubuce cikin salulolin ku yanzu haka akwai shi, har takardar aka tura cikin majmu'a tana na rubuce. Mutum uku ne, dawa dawa, da ɗa da uba da miji, su ne su uku wa'annan. Tunda kaga duk sun tsare sauran, ɗa da uba sun tsare duk sauran. In za ka raba ta nawa za ka kai ta? 12 za ka kai ta, saboda akwai ɗa, akwai uba, akwai miji ko? Don ka kai ta 12 za ka raba ta. In ba ku ɗan misali kaɗan, an ce 12 kamar in miliyan ne, kamar a ce miliyan 12 sun zo daidai kenan ko? To ya za ka raba miliyan 12 sun zo daidai, tunda 12 za a kai masala kuma sai aka samu miliyan 12 daidai kenan. To Yanzu sai ka fawa za ka fara fiddawa. Uba mi za ka bashi? Yana da uba, yana da mi? Uba da ɗa da miji, sudus. Tunda ka kai ta 12, sudusun 12 nawa ne? Biyu ne. Cikin shi biyu ne. Kenan miliyan nawa za ka bashi? Miliyan 2 za ka bashi. To miji fa, shi mike yake da? Rubu'i gare. Kenan cikin 12 kashi nawa gare? Kashi uku gare shi. Saboda huɗu uku ke yin 12, kenan cikin kowace huɗu yana da ɗaya. Me yayi saura? Sai ɗaya kwashi, shine guda bakwai ko? Shine sauran miliyan 7 din na ɗaya ne. To yanzu duk mace in ta mutu tabbar duk waɗanda ta tabbaro gado maza da mata ne su kuma. Mutum nawa za su gada? Mutum nawa za su gada? Duka mata ne. Duka maza da mata ne. Mutum biyar ne su ma. Za su wuce biyar kinnin ta ma haka nan ne ko? Shine bai wuce uba da uwa da ɗa da ɗiya da miji, su ne su biyar kin. Su kuma yanzu in za ka raba musu gado ai ba da wuya ko? Su ma nawa za a kai masalar? Nawa za a kai masalar? 20? Bai yi yawa ba. In kama adadi na kusa ya fi kusa sai a ɗauki na kusa. Ga ɗa kuka ce, ga uba, ga uwa, ga iya, ga miji. Sai an kai ta 24 duka. Tunda sudus ne, sudus da rubu ne ake nema ko kenan ana iya kai ta inda sudus da sumun ne sai a kai ta 24. Amma tunda sudus da rubu, in an ce sudus da rubu akwai tawafuq, kana iya ɗauka rabin shidda ka buga cikin huɗu sai ya kai nawa? Abin da sai ake kai ta 12 kenan, kamar abin ne ake kalla, furud kin ake kalla. Yanzu nan sudus da rubu ba kama da sudus da sumun. In sudus da sumun ne akwai tawafuq, in ka ɗauki rabin uku ka buga cikin takwas, 24. In ka ɗauki rabin takwas huɗu ka buga cikin shidda, 24. Amma tun da ba sudus ba ne da sumun, sudus da rubu, hayo rabin shidda za ka ɗauka ka buga cikin huɗu sai ta koma 12. Ko ka ɗauki biyun huɗu ka buga cikin shidda sai ta koma shi. Shine ake cewa za a kai ta 12. Mun gane kenan 12 tana rabuwa. Tunda in ta kai 12 kaga uwa da uba mi za ka ba su cikin 12? Eh? Huɗu za ka ba su. Iyafa a bar ma iyatin da tare da ɗa take, miji shi rubo gare nawa gare kenan? Eh? Cikin 12 rubu'in 12 nawa ne? Uku ne. Yana abin da ya saura ɗa da uba. Shi kuma tana inganta in an kai 36 sai ta rabu duka. Inda an kai 36 kaga shi namiji ɗa da ɗiya su za su kwashe 15. Namiji ya ɗauki 10, ɗar uwarshi ta ɗauki 5. Kenan yan so miji shi ya ɗauki 9, uwa da uba ko ne ya ɗauki 6. To sai mas'ala ta ƙarshe kenan. Wannan ba ta cikin abin gama, kamar mutum ne ya mutu ya bar uwa da uba da ɗiyar shi ta tsatso da ɗan ɗa. Gane, uwa da uba, uwa da uba da iya, kuma ga ɗan ɗa, ɗan ɗa suna gado gaba ɗaya ku. Uwa da uba da mi da iya, ga uwa da uba ga iya. Mutum ne ya mutu ga iya shi ta tsatsu, iya shi cewa ga uwa shi ga uban shi kuma ga jikan shi na ɗan shi na miji. Kenan uwa da uba ne za su samu nan da kullu wahid minhum as-sudus ko bint sulb nisfi ibn al-ibn ya kwashe saura. To ka samu gani ya kwashe saura. Kashe shidda, to nisfin shidda, ka ba ta uku. Uwa da uba suna da guda guda. To yanzu binta sulbin ne fa, in biyu ne fa.
In kamar mata biyu ne na tsatso, su sulusa ne za su samu ko? To in binta ne ya za a raba su? Yanzu in binta silba guda ce haka ne, sai guda ya tsora, dole ibn al-ibn sai ya tsoka. To in binta sulbi ne, in an kasa gida shi, ai shi ma shida za a raba ta ko? A ba binta sulbin nawa za a ba su? Huɗu za a ba su yanzu ko? To saura nawa? Eh? An da bai samu, to ina za a samu mishi? Nura, ina za a samu mishi raban shi? Eh? Ina za a samu mai raban shi? Tunda an kasa gida shidda, su wayannan suna son huɗu cikin shidda, shine sulusanin shidda ai huɗu ne ko? Tun cikin uku biyu suke su. Kenan huɗu cikin uwa da uba ko ne yana son ɗaya, ta cika. To shi ɗan ɗaya ina za a samu mai raban shi? Eh? Sai su san mashi. San mashi zafi. An yi aula a ƙara rami. Ai akwai wani abu da ake ce ma aula. Shi inda ake aula sai inda kamar yanzu inda wannan ɗan ɗan yana cikin ashabul furud. Shi asibi ne, shi asibi wani lokaci ya faɗuwa yake. Kaga yanzu nan wurin ba ya samun komi. Amma yanzu inda ɗaya su binta silva guda ce, akwai abin da zai saura sai ya ɗauka. Amma in sun zan su biyu, to yanzu fidda ibn al-ibn ta ibn nan wurin. Iyan tsatso guda biyu, da ɗa na tsatso guda, da uwa da uba. Eh? Me? So da kowa. Oh, kaga shine bambancin ɗan ɗa da ɗa na tsatso ko? Nan ne suke ɗan bambanta. Nan ne suke bambanta. Shi ɗan ɗa ne dole sai ya faɗi, tunda baya koma ya ce saraba shi da wa'ancan binta sulhu. Ba darajar shi bace. Sai dai ɗan abin da suka rago sai ya ɗauka. To wannan shine kenan ɗan wato muraja'a da muka yi mai kyau ce ku saurare ta inda tana da ce, kuma gobe ma insha Allah za mu ji da tambayoyin da kuka yi wancan satin, za mu ji inda za a daidaitawa. Yanzu duk da yake lokaci ya abin nan, amma ku buɗe a yi takara. Takara da tunan shine nake so kuna yawaitawa, saboda shi gado duk in ba ka'idodin ba suke cikin kan kafa banza ne. Mu koma asbabul miras. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة، وينكاه وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب، ويمنع الشخص من الميراث واحدة من رق. فافهم فليس الشك كاليقين، والوارثون من عشرة أسماؤهم معروفة مشتهرة. نعم. ما قد أنزل الله به القرآن. وابن الأخ مدلي إليه ليس بالمكذب، والعم فشكل ذي الإيجاز. A ƙara gauga. والوارثات سائن سبع لم يعط أنثى غيرهن شرع، بنت وبنت ابن وأم مشفقة وزوجة وجدة ومعتقة، والأخت من أي الجهات كانت.
واعلم بأن الإرث نوعان هما: فرض وتعصيب على ما قسم. فالفرض في نص الكتاب ستة، في الإرث سواها البتة: نصف وربع ثم نصف الربع والثلثان تمام، فكل حافظ إمام. والنصف فرد خمسة أفراد: الزوج والأنثى من الأولاد، وبنت الابن عند فقد البنت، والأخت في مذهب كل مفتي، وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن معصب. والربع فرد زوج كان مع زوجة من قد منع، وهو لكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد فيما قدر. وذكر أولاد البنين يعتمد حيث اعتمدنا القول في ذكر الولد. والثمن للزوجة والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي، ولا تظن الجمع شرطا فافهمي. للبنات جمعا ما زاد عن واحدة فسمعا، وكذاك لبنات الابن فافهم مقالي فمسى في الذين. ووللأختين فما يزيد قد به الأحرار والعبيد. هذا إذا كنا لأم وأبي أو لأب فاحكم بهذا تسبي. حيث لا ولد ولا من الإخوة جمع ذو عدد، كاثنين أو ثنتين أو ثلاث، حكم الذكور فيه كالإناث. ولابن ابن معها أو بنته ففرضها الثلث كما بينته. وإن يكن زوج وأم وأب فثلث الباقي لها مرتب. وهكذا مع زوجات فسعيدة فلا تكن عن العلوم قاعدة. ووللاثنين أو الثنتين
من ولد الأم بغير ميل.
نعم.
وهكذا
إن كثروا أو زادوا فما لهم فيما سواه زادوا. ويستوي الإناث والذكور فيه كما قد أودعها المستور. والسدس فرد سبعة من العدد: أب وأم ثم بنت ابن وجد، والأخت بنت الأب ثم الجدة، وولد الأم تمام العدة. فالأب يستحقه مع الولد، وهكذا الأم بتنزيل الصمد.
وهكذا
ما ولد الابن الذي ما زال يخفو إثره ويهتدي. وولها أيضا مع الاثنين من إخوة الميت. Nan muka tsaya ko mun wuce nan. والجد مثل الأب عند فقده في حوز ما يصيبه، إلا إذا كان هناك إخوة لكونهم في القرب وهو أسوة.
أو أبوان معهما زوج وارث، فالأم للثلث مع الجد ترث. ليس شبيها بالأب في زوجات الميت وأم وأب، وحكمه وحكمهم سياتي مكمل البيان في الحالات. Nan ne ko? Insha Allah. Inda lokaci yayi nan za mu tsaya, gobe in muka zo insha Allah sai a yi tambayoyin da zai kuma sai a yi takara. Allah ya taimaka mana, Allah ya mana fatahi, Allah ya ba mu ikon halarta, Allah ya sare mana. Nas'aluhu ta'ala ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifa min kulli da. اللهم فقهنا في الدين وزهدنا في الدنيا واسترنا عيوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.